إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شاء ga watan Sha'ban shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan ɗaya shekara ta 2026. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i na babban malami al-Imam Abu Hatim al-Busti radiyallahu anhu. Yau za mu tashi darasi na 45, shine albabu thalith ashara, babi na 13. Yau za mu tashi babi na 13, haka ne ko? Shine ya ce malam ma yustahabbu lil mar'i min luzumil mu'akhati ma al khasi bi bazal wuddi wal musafati. Malam ya ce wannan babi ne na 13 da yake mana bayanin ma yustahabbu, ana so, ma yustahabbu, ana so, lil mar'in, ga mutum, min luzumil mu'akhati, ya lazamci yan uwa, ya lazamci yan uwantaka, ma al khasi, tare da keɓantattun yan uwansa, bi bazalil wuddi, ta wace hanya? Ta hanyar ba su ƙauna, wal musafati, da tatacciyar soyayya. Musafat min safa ya safu, daga ainihin tsarkaka ne da tacewa. An gane? Ka lazamci ƙaunar yan uwanka, ka lazamci yan uwanka, ka kuma me ka bayyana musu, ka ba su soyayya da ƙauna, an gane, ta gaskiya. Malam akan abin da zai kenan, mana zai zaburar da mu a wannan babin, an gane, da me mu lazamci yan uwanmu. Kada mutum ya ce duk mutumin da bai da dan uwa shikenan ya kwayi tsirara yake, kamar da duk za mu ji lazamtar yan uwa. Ana gane karatun da kyau? Malam ya ce haddathana Ahmad bin Ali bin al-Musa bin al-Musanna bil Musal, a wani gari yana ce ma Musal. قال حدثنا قطن بن النصير الغزي قال حدثنا جعفر بن سليمان قال حدثنا ثابت البناني. Kenan shekarar 40 da Anas dan Maliku. Ba wani ɗalibin Anas dan Maliku da ya fi daɗewa da shi irin Sabitul Bunani. Sabitul Bunani ake ce mar, baka ji ya ce an Anas ba, ɗalibinsa ne. Qala Anas dan Maliku ya ce akha Rasulullahi, annabi ya haɗa ‘yan uwantaka baina Salmana wa Abi Darda'i, tsakanin Salman al-Farisi da Abi Darda'i, dan a nuna ma ‘yan uwantaka tana da muhimmanci, ba sai dai ɗan uwanka na jini ba ma, ɗan uwanka ma musulmi, an gane, a cikin su ma ka samu mutum kai min riko irin na ɗan uwa, shine al-mu'akhata din. Domin me? Annabi ya nuna mana muhimmancin haka, ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin Salman al-Farisi mutumin Farisa da Abu Darda'i shi kuma mutumin Madina. Kuma wannan yan uwantakar da annabi ya haɗa har gado suna yi, har gado. Daga baya ne aka ruguza gadon, an gane, aka bar shi kawai yan uwantakar. Lokacin da aka je kenan me Madina fa. Wa akha, annabi ya haɗa yan uwantaka baina Auf bin Malik, tsakanin Auf dan Maliku, wa baina Sa'ab bin Jassama, da ainihin tsakanin Sa'ab dan Jassama, duk sabon annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To wannan ma'ahata tana da yawa, ma nan ya dan takaita ma ne. Ina fata an gane. Farkon zuwa Madina abin da annabi yake kenan, haɗa wani da wani ya ce kai dan uwa ne, ya haɗa wani da wani ya ce kai dan uwa ne. Ina fata an gane, ya hana wani da wani kai ma dan uwa ne, har gado aka ringa yi dan a nuna mana muhimmancin yan uwantaka. Ba wai dan uwanka na jini ba, duk wanda ka riƙe shi dan uwa, dan uwa mala. Ina fata an gane, shine bayanin duk da za a yi ma yanzu. An gane, wallahi zai dafa ma wataran. Ina fata an gane ko? Eh, zaka samu me? Zaka samu ginshiki ne a rayuwa. Amma wanda aka ce bai da dan uwa, an gane, ko na jini din ko kuma yan uwantaka ta musulunci, ba shi da wani dan uwa da yake mar yan uwantaka bil wuddi wal musafati, da ƙauna, an gane, da tatacciyar soyayya, malam ya kade a rayuwa. To dama ka san ka'ida sai yakan buɗe mana da hadisi ko, sai kuma ya kawo bayani da sharhi na malamai da sharhin sa shi ma. Yanzu dai kaga ya buɗe mana da hadisi, kuma hadisin duk sun tabbata sun inganta malam. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin ya ce rahimahullah, alwajibu wajibi alal aqilin, ga mai hankali, zan duk muna magana akan mai hankali ne.
Dan duk mara hankali ya shine wanda ba zai, mai hankali ya shine wanda zai ƙoƙarin riƙe yan uwa. An gane? Alwajibu, wajibi, alal aqilin, ga mai hankali, Allah ya gafula, kaji ba, kada ya gafala an mu'akhatil ihwani, daga riƙe yan uwansa. Din mai hankali baya gafala wajen riƙe yan uwan takarsa, yan uwansa ya riƙe su hannu biyu. Wa idadihi, an gane, iyahum, ya tanadi yan uwansa. An gane? Dan me? Linnawa'ibi wal hadathani, dan masifu da bala'i da suke afkuwa nan gaba. Shine riƙe yan uwa. Dan in baka riƙe yan uwa ba, yayin da bala'i ya zo ma zai kula ka? Amma yayin da bala'i ya zo maka, an gane, sai sa ake tanadar yan uwa. Kaga kenan abin da ake nufi ka ba za ka yadda ka ringa bata da yan uwanka ba. Za ka nuna musu ƙauna da tausayi ko da yaushe, saboda duk ranar da, an gane, annawa'ibu wal hadathani, wannan duk ma'anarsa da ya fa masifu da bala'i suka abu kama a nan, za ga yan kuma sun yi rududu a kanka. An gane? Sai ga kaga an zo an taru, sai ga nan da nan Allah ya yi ma bala'in. Yace li anna man ta'azza an mawdi'i salwatihi bi akhihi, domin duk mutumin da ya buƙaci lallashi, an gane, a ta'azza nan daga ta'aziyya ne. An gane? Da Hausa da muke kinwa da Hausa mu ce bari mu je mu wani ta'aziyya. Me ma'anar ta'aziyya? Lallashi, a lallashi zuciyarsa. Wanda ya yi ƙoƙarin lallasar kansa, ina fata an gane, a daidai lokacin da ake buƙatar lallasar zuciya ɗin, an gane, shine ya ce indal humumi wal gumumi, yayin baƙin ciki da damuwa, to kana aqaluhu, ya zamanto yana da yanwa, shine an mawdu'i salwatihi min akhihi, ya zamo yana da ɗan uwan da zai iya zuwa ya lallashe shi yayin da ya shiga bala'i. An gane ko? An mawdu'i salwatihi bi akhihi, yana da wani gurbi a wajen ɗan uwansa da yayin da bala'i ya same shi zai zo me? Zai zo ya lallashe shi. Shine yayin da damuwa da baƙin ciki ta same shi, zai zo ɗan uwan nan nasa ya yi majajjabi. Ba haka ake ba ko? Ana ta cin turundo, ana zuwa ana jajjaba maka, za cewa ana sha baka zana ya bare ka, Allah yayi. Malam, ba kana jin daɗi ba? In ba wanda ya zo, mutuwa za ka yi nan da nan, sai bakin ciki ya kashe ka. Yanzu ba wanda zai zo ya mun taziya, ba wani ɗan uwanka da zai zo ya ma taziya. To ya ce duk mutumin da ya yi wannan kintsin, kana aqaluhu ila taqdihi aqraba, ashe hankalinsa yana ja, hankalinsa ashe aqraba shi yafi kusa ila taqdihi zuwa kunnuwa. Kalmar kunnuwa, ashe hankalinsa yana ja. Duk wanda ya zamo, an gane, yana lallaba yan uwansa, har da in ya shiga masifa, ya shiga bala'i, za su zo su yi majajjabi. To kana aqaluhu ila taqdihi aqraba, lalle hankalinsa ya fi kusa da ja. Ai an gane ma'anar karatun, yana ja, hankalinsa yana ja. Wa minan nama'i an qasa, lalle hankalinsa yana karuwa, ba tauyuwa yake ba. Shine wa minan nama'i an qasa, lalle hankalinsa zai zama shine mafi ƙasa daga tauyuwa. Ai ma'ana karatun yana ja, hankalinsa yana karuwa. Ma mutumin da ya ce shi ba ruwansa, yana watsar da yan uwansa, wanda su ne mawdu'u salwatihi, kuma su ne gurbin da za su zo su lallashe ka yayin da ka shiga bala'i, amma ya ƙi damuwa da su, rigima tsakaninsa da shi da su, ya watsar da su. An gane? Wannan hankalinsa baya ja, kuma wannan hankalinsa baya karuwa. An gane karatun ai. Allah ya datar da mu. Malai ya ce wa laqad haddathana Muhammad bin al-Munziri qala haddathana al-Fadl bin Abd as-Samad al-Asbahani qala haddathana Yazid bin Khalid ar-Ramli qala haddathana Suhail Abu Amr qala qala Muhammad bin Wasi'in. Muhammad bin Wasi'in ya ce lam yabqa min al-aish illa thalathun, ya ce babu wani abu da ya ragu yayi shaura a rayuwa sai abu uku. Abu uku suna da me kuma yanzu suka yi shaura a rayuwa. Na farko, as-salatu, sallah fil jama'a, jam'i. Kaga sallah a jam'i, turzaqu fadlaha, za a azurta ka da falalatta. Sannan wa tukufa sahawaha, falalar sallah a jam'i yake gaya ba. Sallah a jam'i, malam, Allah zai ma arziki na falala, tana da falala ƙarshe kuwa. Sannan wa tukufa sahawaha, za a ije ma ainihin me rabkanuwa. Dan in kana sallah a jami'i ba ruwanka da rabkanuwa, ko tunani kake na barkatai, ai in ba akwai mai janka ba, za ka tafi kai karo. Yanzu kana tafiya a mota kai kadai, sai kake gengedi, malam, sai dai ka ji ka wani katar rami. Amma yayin da ka zo kana bin sallah, sai kai ta gengedi saboda liman ne yake janka, amma kuma sallar ka garon Allah da za ka karɓa. Ko ba haka ba ne? Ka ji falala fa.
Sai sa ya ce za a ije ma sahawa ha rabkanuwarta, domin ko da ka yi rabkanuwa a sallar, in dai jami'i kake ji, liman fa ya ɗauke ma. Ina ga ce rabkanuwar mamugo liman ya ɗauke ma ita, ko ba gaba ne? Liman ne in ya rabkanuwa dole karama, dole ka bi. An gane? Ana sallah ba ma kai ta gingidi, kai ta tunane tunane, malam sallar ka garo fa. To ka ji falalar jami'i, ka ji falalar sallah a jami'i kenan. Ka kula kar da wahala in kuma kana sallah kai kaɗai duk tunanin bai zo ma ba, ko ba haka ba ne? Da abubuwa barkatai kuma ka yi ta tauyayya. Amma yayin da ka tafi ka yi ta a jami'i, liman ya ɗauke ma duk wannan abubuwan. Malam shi fa ya ragu yanzu. Ya ce abu na biyu da ya ragu, na uku daga cikin na uku, wa kafafun min ma'ashin laysat li ahadin minan nas alayka fihi minnatun wala lillahi alayka fihi tabatun. Shine abu na biyu. Yace malam ba wani abu da ya yi shaura a rayuwa yanzu sai kafafu. An ce kafafu, arzikin da zai wadatar da kai da kai da iyalinka, amma ba za ka iya bayarwa ba. Don an ce kafafu shine ba talauci ba, ba arziki ba. Allah kai mana, Allah ka ƙara mana. Eh, dan muna da shi din, Allah ya ƙara mana. Shi ake cewa kafafu, ya zama duk abincin da zaka ci zai wadatar da kai, ba sai ka yi bara ba. An gane? Ba sai ka shiga wani yanayi na takura ba. Shi ake cewa kafafu. Shi kafafu shi ba arziki ba, shi ba talauci ba, shine laginan wala faqaran. Ba mun yi shi ba kwanan nan ko imanin asahihu Muslim? Shine kafafu da wanda shi annabi ya roƙa. Annabi bai roƙi arziki ba, kuma bai roƙi talauci ba. Sai yi Allahumma rzuq ala Muhammadin kafafan. Malamai suka ce shine ƙarshen abin da ya fi ga mumini, dan ka kuɓuta. Talauci zai iya haifar da hallaka. An gane? Haka arziki in yayi yawa zai iya hallaka ka. Sai ya ce to a rayuwa yanzu abin da ya rage mana, ko ya fi komai ya rage, shine kafafun. A ce yau kana da kafafu min ma'ashin na rayuwa, laysat li ahadin minan nas alayka fihi minna, inda babu wani wanda zai ma gori ya ce ni nake ciyar da kai, kai ma Allah ya wadatar da kai, wadatar da ba za ka je kai bara ba a ce ai mu muke ɗaukar nauyinsa. Shine minna. Minna gori kenan. An gane? Allah ya baka wadatar da ka samu wadatar da baka kan nauyin kowa da za su iya goranta ma a rayuwa. Kuma wala lillahi alayka fihi tabi'a. Sannan kuma wannan arzikin da Allah ya baka kafafu din, an gane, to kuma babu ainihin hisabi a kansa ranar alkiyama. Shi ma Ubangiji ba zai bi diddigin ka ba, domin na halali ne. Shine walaisa, shine ya ce wala lillahi alayka fihi tabi'a. Kuma Allah ba zai ma bi ta da kullu ba, Allah ba zai tambaye ka akan wannan abun ba, saboda mai ta hanyar halali Allah ya baka. Kai wannan shi ya rage mana a rayuwa yanzu. In ka samu wannan baka caba. Gashi kana zuwa sallar jam'i, gashi Allah ya baka arziki kafafu. Me ya kafafu? Ba wani wanda ya isa ya ma gori ya ce ni na ɗau rayuwarka, mu muka ɗau nauyin rayuwarka a kullum. Sannan kuma a cikin wannan arzikin Ubangiji ma ba zai ma ainihin bibiya ba nan gaba, ya danƙe ka, ya tambaye ka saboda haramun ka ci. Ina fata an gane, a yi ma hisabi a kansa. An gane? Daman me? Daman baka da dukiyar mai yawa, dan kankani ne. In ka je lahira cewa zai bismillah shige, ai baka je da komai ba. Shine walaisa wala lillahi alayka fihi tabi'a. Wannan shine abin da ya rage mana yanzu a rayuwa. Na ukun shine wa akhun, shine mahallin karatun. Wa akhun ba shine mahallin karatun ba. Yace da dan uwa muhsinu al-ishrati, ko kuma yuhsinu al-ishrata a wannan ruwaya kenan. Da dan uwa mai kyautata mu'amala, Allah ya ma arziki. Wannan guda ukun shi ya rage ma rayuwa. Ka samu dan uwan da mai kyautata mu'amala gare ka, Allah ka ba mu. In zigita nan ya ce in zuguta, amma akwai wata nusuwa da na gani ya ce in zigita, amma kuma duk ɗaya ne. In zuguta daga zaga ne, zaga, an gane? In an ce zaga sai a ce ya zigu, to zigita kenan. Ni ma na fi yadda da zigita. Amma an ce zuguta to daga azaga ne, an sa ma alif. Azaga sai a ce yuzigo. Don haka a nan a ce in zigita ya fi a ce in zuguta. Kaji na ne yasa na gyara wannan fatawar. Dan Allah kuna ganewa? A nan cewa suka yi in zuguta, to daga azaga za a ce, to kuma a ce daga zaga ya zigo ya fi. An gane? Kaga yi mu ce in zigita, ba za mu ce in zuguta ba. Dan Allah kuna gane karatun? In zigita, Allah ya baka dan uwa, dan uwan da yake kyautata mu'amala tsakaninka da kai da shi, kuma dan uwan da duk sanda ka kaucewa hanya ta daidai kawwama ka zai zo ya ma nasiha, ya daidaita ka. In ka rasa dan uwan da zai ma fada, ya ma nasiha, ya gyara ka, malam ka cutu. An gane?
Ɗan uwan da yake da ɗabi'o'in nan guda biyu, malam, Allah ya baka a rayuwar nan ka caɓa, kuma yanzu shi ya rage ka nema kai ma in baka da su, nema abu ukun nan: Allah lamunce min sallar jami'i, Allah lamunce min kafafu, arzikin da ba wanda zai mun gori a kansa, saboda ni ma na wadata daidai gwargwado. Da Allah ana ganewa, kuma na halali shine ma'ana wala lillahi alayka fihi tabi'a. Sannan Allah ya baka dan uwa mai kyakkyawar mu'amala, an gane, wanda ba zai wulaƙanta ka ba, ba zai ci mutuncin ka ba, ba zai ma girman kai ba. Ga yana mala wani saboda yana da arziki baka isa ba, sai kai wai kai zaka man biyayya mala saboda yana da arziki. Kaga mummunan mu'amala ce. An gane, kaninka ne ko wanka ne, eh, ta wulaƙanta dangi mala, ta wulaƙanta yan uwa mala. Wannan rashin kyakkyawan mu'amala, wai saboda ya fi ku kyalkyali, ya fi ku arziki. Dan Allah ana ganewa, ka samu dan uwa mai kyautata ma mu'amala. Sannan yayin da duk ka kaucewa hanyar gaskiya, qawwamaka, ai kuna gane karatun, ya daidaita ka. An gane, ai ibta'ata, yayin da ka nisanta anil haqqi, daga gaskiya, saddadaka wa arshadaka, zai daidaitar da kai, shiryantar da kai, ma faɗa ce abu kaza ba daidai ba ne, kaga abin da yake daidai. Malam, wannan shine rayuwa. Shi ya rage ma yanzu ka samu waɗannan abu guda ukun a rayuwa, ai shikenan kai ka caɓa. Kuna gane karatun? Allah ya ƙara ganar da mu. Idan akwai ai ɗan uwa ne, ai shi ma makocin, ai in ka riƙe shi a matsayin ɗan uwa duk ya shiga wannan. An gane, ai banda ɗan uwantaka ta jini ɗin ma, duk nan yana ma magana haƙƙin uwantaka ta ɗan uwa musulmi ma, kamar yadda za mu ji, bari ka ji bayanin ma. حدثنا عبد الرحمن بن عبد المؤمن بجرجانا، أقرن جرجانا، قال حدثنا محمد بن عبد الله العصاري قال حدثنا عبد الرزاق عن ابن المقفع، daga dan muqaffa'in kala ya ce salafun, abu uku, min lazzati, shi a iya ganin sa kenan, ya ce suna daga jin daɗin rayuwa, jin daɗin rayuwa mala. Na farko dai muhadasatul ikhwani, shine mahallin karatun nasa, wato tattaunawa da yan uwa, hira da yan uwa. Kaga kenan wanda ya rasa hira da yan uwa, hira da yan uwa ko ya akwai alamar ƙauna da soyayya. A ce in ku ba ƙauna ka je ka hira da yan uwanka, an gane, ka je kan malam ya ce kai na daga jin daɗin rayuwa malam, a ce ga yan uwa ku haɗu ranka ta kam, ko biyar ko 10 kuna ta hira malam, kai wannan yana daga jin daɗin rayuwa. Minan lazzati malam, minan lazzati muhadasatul ikhwani. Da Allah ba daɗi abin za ga da daɗi. Sannan kai wani taro yan uwanka, a zo wani biki a haɗu malam, ai ta hira, za ka ji da daɗi. Malam ya ce yana daga daɗin rayuwa, shine mahallin karatun. Sai ya ce wa akalul qadidil jabi malam, da cin me, an gane, da cin kilishi bushashe. Shi a wajensa yana daga daɗin rayuwa cin kilishi. Ka san ko yanzu ka samu wanda ya iya kilishi malam, akwai daɗi. Allah, kilishi yana da daɗi, amma fa ka san kala kala ne, iyawa iyawa ne malam. Wa akalul qadidil jafi, a wata ruwayar wa akalul qadidi, babu aljafi. Da mun shi kilishi yayi sai an busar da shi, ba sai an ci aljafi ba. Shi da mun kilishi yayi faffere nama ake a shanya shi ya bushe, sannan a zo a yi mabbaɗe. An gane ko? Eh, a gasa shi kuma malam. Malam ya ce wannan yana daga abu mai daɗi. Sai ya ce wa hakkul jarabi. An gane da kyau ko? Wa hakkul jarabi, da kuma me wai da sosa ƙarzuwa. Kai, sosa ƙarzuwa akwai daɗi, ko kuma ka ce sosa gaye, wato wani ƙaiƙayi ne da yake damun mutum. Dan yanzu an daina ƙarzuwa, amma har yanzu ana irin wannan gawaya ga mutum ba ita sanyin nan, sai ga yana ta wani kusasur kusasur, yana ɗan sosa. Kaga wannan sosawar, wallahi malam, tana da gardi, tana daga cikin daɗi. Shi abin da ya jarraba a rayuwa kenan, sai sa na ce ma shi a ganin sa. Kuma ko yanzu wanda duk Allah ya jarrabe shi da ƙarzuwa din ko wani abu da zai sosa, in ana sosa nan ji zaka yana cewa wallahi daɗi nake ji, sai ga ina wani lumshe ido ko sai dai sosa kuma sai ga ya farfasa wajen, ko ba haka ba ne? Ka ga me ya yayyage wajen, wani abu za ga ya ɗauka yana kartawa, yana sosawa. In da an dage, ko yaro ne yanzu yana irin fama da wannan, ana dagewa sai ya sa ihu ko, amma da an ci gaba da sosawar, a lalle minan lazzatin, yana daga daɗi. Amma mahallin karatun da ya muhaddasatul ihwani, dan Allah ana ganewa. Haddathana Muhammad bin Abi Ali qala haddathana Muhammad bin Harim ash-Shaybani qala anshadani Muhammad bin Imran ad-Dabbi. Muhammad bin Imran ad-Dabbi shine anshadana, ya saban mana wannan baiti, ya saban mana wannan waƙa. Yace wa mal mar'u illa bi ikhwanihi kama taqbidu al-kaffu bil mi'sami wama khayra fil kaffi maqtu'atan wama khayra fi sa'idil ajzami. Akwai ruwayar wala khayra fil kaffi maqtu'atan wala khayra fi sa'idil ajzami. Ni ma na ga tafi inganci, saboda la An gane da kyau ko? Tafi tana zuwa a matsayin la annafiya lil jinsi, ya fi ka sa ma da ya sa ma a nan wajen. Wala khaira daidai take da la ilaha, muna ce mata la annafiya lil jinsi. To ka sa la din ya fi ka sa ma. Wata nusuhar la aka ce, ni ma na fiye da ita. Yace kai wa malmaru illa bi ihwanihi, kai mutum bai cika ba wallahi. Waye mutum? Ai san ma mutum bai cika ba illa bi ihwanihi, da yan uwa. Ai sam kai ɗin nan malam zuge kake, zero kake. An gane, illa bi ihwani, da yan uwanka ne zaka cika. Kama taqbidul kaffu bil mi'sam, kamar yadda an gane tafin hannu nan, tsintsiyar hannu take riƙe me, take riƙe ainihin sarka ko awarwaro za mu ce, ko awarwaro, eh, ko agogo ko awarwaro. Almi'sam kenan nan shine almi'sam, inda ake sa agogo ko awarwaro ga mata. To kamar yadda agogo yake riƙe me, yake riƙe hannu, ko awarwaro yake riƙe hannu, haka ya kamata mutum ya zama ya riƙe yan uwansa. Domin wala khaira, kai babu alkhairi fil kaffi maqtu'atan, ga tafin hannun da aka ce yankakke ne. To ma'ana mutukar baka riƙe yan uwanka ba, tafin hannunka baka da shi, yankakke ne kai. Mutumin duk da bashi da yan uwa, to kuwa kai ka san yanzu duk mutumin da yake gutsararren hannu, da Allah me zai iya yi? Akwai aikin da ba zai iya ba ko? To in baka da yan uwa kai maka wallahi akwai abin da ba za ka iya samun nasara a rayuwa ba. Wala khaira fi sa'idil ajzami, ya ce babu alkhairi ga dantse, nan kuma shine dantse. Babu alkhairi ga dantsen da aka ce yankakke ne shi ma, al'ajzami kuturu kenan. Anan sai ka fassara shi ma da yankakke. An gane, dantsen da yake yankakke, tafin hannu, gwiwar hannun da take yankakkiya, an gane, dantsen da yake gutsirarre, malam zai yi amfani? Akwai inda an tashi ɗaukar kaya baka ya ciki. An gane, ma'ana a nan karatun da yake so ya nuna ma, duk wanda ba shi da yan uwa akwai abin da ba zai iya ba a rayuwa. Ka riƙe yan uwanka da kyau kaji, su ne wata za ga sun zo sun dafa ma an yi ɗaka kamala. In ba haka ba, wanda duk ba shi da yan uwa daidai yake da kamar mai yankakken hannu ko mai gutsararren hannu. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana. حدثنا محمد بن إدريس الشامي قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا محمد بن عمر قال حدثنا الضحاك بن مزاحم قال ضحاك بن مزاحم ya ce istakthiru min al-ikhwani, ku yawaita yan uwa. Kaga banda yan uwanka ma na jini, yawaita neman yan uwa malam, domin fa inna likulli mu'minin shafa'atan, kowane mumini an ba shi ceto ranar alkiyama. Kaga wancan bai cece ka ba, wancan zai cece ka. To ai a rayuwa ma in aka ce kana da yan uwa da yawa, da Allah ana gane, in wancan bai dafa ma ba, wancan zai dafa ma. Ka tsaya a yan uwa ƙwaya ɗaya. To nan ana nufin yan uwa musulmai ma kai wace nema. Kuma in an ce yan uwantaka, zai fassara ma ita nan gaba, shine wanda ake maso na gaske, kai maso dan Allah. Da Allah ana ganewa. To yawaita irin waɗannan yan uwa wanda kake ƙaunar su dan Allah, suke ƙaunar ka dan Allah. Wallahi in wancan bai ma ba, wancan zai ma, in wancan bai ma, wancan zai ma, za ka tare malam kai ka tsira. Ku yawaita su malam kaji, domin me? Fa inna likulli mu'minin shafa'atan, kowane mumini yana da ceto ranar alkiyama. To in ka yawaita su, kaga ya ta zuwa, wannan ya ce ni zan ceta ma, wannan ya ce a ni zan cece shi, wannan ya ce ni zan cece shi, wannan ya ce shikenan da ya ka shige shi aljanna. Ko ba haka ba ne? In ko ka tayi zero ranar kiyama, baka da wani dan wanda zai cece ka mumini, kaga mutum yayi asara. Qala Abu Hatim, Abu Hatim rahimahullahu ya ce alwajibu, wajibi, alal aqilin, ga mai hankali, Allah yu'idda, an gane, fil auda'i, a'a, fil adwa'i ne, sai suka canza nan, kuskure ne na bugu malam, ku gyara. Wai fil auda'i malam, an gane, ɗauko me akai wawun, an gane, aka sa shi a farko, dalin ne a farko, wawun kuma a ƙarshe. Al'adawa'u cututtuka kenan, a gyara, ku yi gyara malam, kuskure ne wannan. Fil auda'i, a'a, fil adwa'i ake so a ce. An gane, fil adwa'i, an gane. Alwajibu, wajibi, alal aqilin, ga mai hankali, Allah yu'idda fil adawa'i ikha'a man la yuwasihi fi dharra'i. Mai hankali shine wanda Allah yu'idda baya irgawa, baya irga ikha'a yan uwan takadda man lam yuwasihi, wanda ba zai taimaka mana ba, fil adawa'in, yayin da ba shi da lafiya, haka na fiddar ra'in, da yayin da yake cikin tsanani da kunci na rayuwa. Mai hankali kada ya ɗau, ai kada ka kaddara, kada ka kaddara dan uwan da ba zai taimake ka ba A yayin cuta da yayin kunci, wannan kawai ka watsar da shi, ba dan uwa ba ne. Kowaye ba dan uwa ba ne. A gana sa nuna ma waye dan uwa. Dan uwa wanda zai dafa ma yayin da baka da lafiya, wanda zai dafa ma yayin da kake cikin mai talauci da kuncin rayuwa. Amma mai hankali ba zai ɗauki wanda shine Allah ya idda, kada ka kaddara, kada ka irga ikha'a yan uwantakar, an gane, fil adawayin a cikin rashin lafiya, ikha'a yan uwantakar mallam wa mallam yuwasihi, wanda ba zai taimaka ma ba fiddar ra'in yayin da ka shiga cikin kunci. Walam yusharikuhu, kar ka kaddara yan uwantakar wanda ba zai tarayya da kai ba fi sarra'i, yayin da ka shiga farin ciki, yayin da kake biki, kake wani farin ciki, kuma ba zai zo ya shiga ba shi ma ya nuna ma farin cikin. An gane, kawai sai ga yana bakin ciki, yana hasada, ba ma zai zo ba. Abin farin ciki ya same ka sai ya ki zuwa. Wannan ba a irga shi dan wannan yan uwantakar rushewa take. An gane karatun ko? Wannan yan uwantakar tafiya take yi. Shine min atammi hifazi, daga cikin abin da yake tabbatar da kiyaye yan uwantaka, to mutum ya rinka bibiyar lamarin waɗanda yake ƙauna. Yan wanka ne, kana ƙaunar su, to mu kana bibiyar lamarin su. Wane ya kake ciki ne? Ya halin da kake ciki malam? Wane kwana biyu lafiya? Ka je wane lafiya? Kai na ka jajjo mare, na ka tsatso mare. Wannan kai da kanka ma za ka rinka gani. Lafiya kuwa? A kana cikin damuwa malam, ka dan dumba za ka miƙa masa. An gane ko? Eh, amma a shekara guda wani fa wai sai shekara guda sannan zai waye ka. Yanzu azumi ya kusa, wai sai da azumi ya zo ya kama yan buhun shinkafa, shikenan daga shi ba zai ƙara kula ka ba. To ta yauran rayuwar gaba ɗaya shekara guda mai ya kai ta? To babu laifi ma da azumin da aka dan kula da shi, dan wani ma ba zai kula da shi ba da azumin Allah ba zai kula da shi ba, ba abin da ya dame shi da shi. A wannan gaskiyar magana, yan wantaka tana rushewa. Shine abin da malam yake nufi. Abin da yake kiyaye yan wantaka, bibiyar, an gane, wato lamurrukan wanda kake ƙauna. Inda kana kaunarsa zaka bibiye lamarinsa, baka kaunarsa zaka watsar da shi. Domin wallo mai sai ya ce wal wuddu sahihu. Malam jama'a, ga karatun, kun ga ƙauna ta gaskiya, ƙauna ta gaskiya huwa allazi la yamilu ila nafa'in, ita ce wacce ba ta karkata ya zuwa amfanuwa. Wallahi ba ruwa, ba sai ka amfanar da shi ba, bibiyar sama kawai shikenan. Wala yufsiduhu manu. Kaga ƙauna ta gaskiya, an gane, rashin bayarwa baya lalata ta. In dai ƙauna ta gaskiya ce, dan baka bashi ba, ba zai daina ƙaunar ka ba. An gane, kuma ba lallai sai ka amfanar da shi ba. A ita ne ita ce ƙauna ta gaskiya, in ji malam. Ya ce wal mawaddatu amnun. Kaga ƙauna malam aminci ne a rayuwa. An gane, kama annal baghdha a khawfun, kama yadda kaga gaba, ina fata an gane, khawfun, shi kuma wannan tsoro ne. Duk mutumin da ya ce yana son ka, kana son sa, malam ana son a ga ya aminta, ya samu nutsuwa. Amma gaba za ta haifar da kullum a cikin firgici kuke, domin za ka iya cutar da shi tunda kana gaba da shi. Dan Allah ana ganewa. Ita kuma soyayya me take haifarwa? Aminci a rayuwa. Wal aqilu, mai hankali, la yu'akhi illa man khalafahu ala hawa. Mai hankali malam baya yin aboki da wanda ba zai saba masa ba akan sarransa. Duk mai hankali, an gane, zai aboki da wanda yayin da ya zo da san rai zai ce a abin da ka zo da shi ba daidai ba ne. Wa a'anahu ala ra'ayi. Duk mai hankali malam, an gane, ba zai aboki da wanda ba zai taimake shi akan ra'ayinsa ba. Wa wafaqa sirrahu alaniyatahu. Duk mai hankali ba zai yi aboki da wanda da sirrinsa, ɓoyensa da bayyanarsa ba daidai ba ne, domin ba aboki ba ne. Abokin da in ka zo da san rai ba zai saba ma ba, zai ƙyale ka akan san ranka, wannan ba aboki ba ne. Abokin da ba zai taimaka ma ba akan wani ra'ayi naka in ka taho da shi, wannan ba aboki ba ne. Abokin da sirrinsa da ainihin bayyanarsa ba za ta zama daidai ba, a bayyane ne yake nuna ma ƙauna, amma a ɓoye wataƙila da manya ɗanka yake, wannan ba aboki ba ne. Ba a aboki da shi inda kana da hankali. Li'anna khairal ikhwani, malam ya ce domin fiyayyen ɗan uwa, mallam yunaqish, shine wanda baya ma ƙorafi, shine wanda baya cewa sai ya kwalkwale komai a tare da kai. Duk abin da kai sai ya ce wani ai baka daidai ba, ai wani abu kaza kai, abu kaza, korafi. Lam yunaqish shine sai ya rinka bin diddigin ka, kankanin abu da kai da babba da kai, shi a wajensa duk mai laifi ne. A ai wannan ba aboki ba ne. Fiyayyen aboki shine wanda baya ma bi ta da kulli. A takaicen gaban zara haka yayi.
Shine wanda kurin zai rinka ainihin kau da fuska yayin da kai laifi. Kama anna khairar sana'i, kamar yadda kaga fiyayyen yabo, ma kana ala afwahil akhyari, shine yabon da yake tasowa daga bakin fiyayyen mutane. In ka ji mutanen kirki suna yabon mutum, wannan shine fiyayyen yabo. Amma a samu mutanen banza suna yabon mutum, wannan ba fiyayyen yabo ba ne. Allah ma baya yarda da shi. Dan ya ce antum shuhada'ullahi ko alal ardi. Kwanan nan mun yi wannan batun, kwanan nan mun yi wannan hadisin. Saboda haka fiyayyen yabo a ce yabo ne yake tasowa daga bakin mutanen kirki, wannan shine fiyayyen yabo. Wala mustawhimu la yu'lafu, mutumin da ba shi da ɗabi'a kyakkyawa ai ba a iya zama da shi. Al mustawhimu a nan as-saqilu, karatun da muka yi a baya kenan, mai mummunar ɗabi'a. Dan Allah, mai mummunar ɗabi'a ana iya zama da shi? La yu'lafu shine ma'ana. Wala mustawhimu, mai mummunar ɗabi'a, la yu'lafu, ba iya zama da shi malam. Kama anna ghaira thiqa, kamar yadda wanda ba shi da aminci, an gane, la yuwaddu, ba a son sa. Duk wanda bai aminta, bai amince da kai ba, kai ma baka amince da shi ba, malam, la yuwaddu, ba a sa masa soyayya, ba a kaunarsa. Famata ma hal mar'u man lam yusafihi bil wafa'i, to yajibu al istizharu alayhi biman yusallihi anhu. Famata ma aha al mar'u, mutukar aka samu mutum bai yi aboki, bai dan uwa ba, bai riƙi dan uwa ba, man lam yusafihi bil wafa'i, wanda ba zai matatacciyar ainihin soyayya ba. Duk mutumin da ya riƙi dan uwan da ba zai, an gane, riƙe amanarsa ba, ba zai kiyaye alkawarinsa ba, ba zai kiyaye soyayyarsa ba, to yajibul istizharu alaihi, wajibi ne ma tun daga yanzu a bayyana mar biman yusalli ya anhu, wanda zai rinka lallasarsa, dan nan gaba sai ya rabu da kai. Inna lillahi. Kaga yanzu muna bayyana, ina bayyana malam, kaga yanzu yana bayyana. Ka gane, wanda duk yayi abokin da, an gane, bai riƙe shi tsakani da Allah ba, shine abin da ake nufi. Lam yusafihi bil wafa'i, ba zai taɓa matatacce soyayya ba, ba zai taɓa riƙe ma alƙawari ba. Kuma kaje kai aboki da shi, kaje ka riƙe shi dan uwa, ina fata an gane ko. To wajibi ne tun yanzu ma a saman mar wanda zai lallahe nan gaba. Ai kun gane karatun. Yajibu al istizharu alaihi, tun yanzu ma a laliba masa biman yusallihi anhu, ga wanda zai rinka lallasarsa, domin ma'ana zai bashi nan gaba. Kai ka jawo kanka kuma zai bashi nan gaba. Li'anna tawadduda, domin bayyanar da ƙauna, mimman la tawaddahu, daga wanda gaba ɗaya baka son sa ko baya ƙaunar ka kai, yu'addu malaqan, ana kiransa wannan kaskanci ne. Duk wanda ya riƙe wanda baya son sa, to gaskiya ka kaskanta, dan shi kullun kaskanta ka zai rinka yi. Li'anna tawadduda, domin bayyanar da ƙauna, an gane, mimman la tawaddahu, ga wanda gaba ɗaya baya son ka, baya ƙaunar ka, yu'addu malakan, ana kaddara wannan abin kaskanci ne a rayuwa, ka so wanda baya son ka. Wala yafutu al-insanu fil uhwati ahada rajulaini, lalle dan adam baya rasa mutum biya yan uwantaka. Lalle dan adam baya rasa mutum biyu, ɗayan mutum biyu a yan uwantaka. Duk inda zaka yan uwantaka, to ɗayan mutum biyun nan da su zaka yan uwantaka. Na farko, imma aribun, ko dai kai yan uwantaka da mai hankali, hakimi, shine aribun, aqilun hakimun, fi huquqihi qassara fi huquqihi, an gane, da ya me, da ya takaita wajen haƙoƙinsa, shi kuma fagatalahu bi makarin, an gane, shi kuma sai ya ci gaba da me, zai ci gaba da ainihin soyayya da kai ne, bi makarin, cikin dabara. In kai aboki, kai yan uwantaka da aribun, mai hankali, mai nutsuwa, to yayin da ka takaita wajen bashi haƙƙi, to shi kuma ba za ka gane ba, ba za ka taɓa ganewa ba ma. Shi kuma fagatalahu bi makarin, shi kuma zai iya ƙoƙarin zama da kai ta hanyar dabaru, saboda yana da hankali. Wayin ma jahilun, wayin ma kai aboki da jahili, shi kuma lam yusafihi, shi kuma ba zai taɓa yin soyayya da kai ta dan Allah ba, dan ba zai tace ƙauna tsakaninka da shi ta dan Allah ba. Dan haka fa yu'zihi, zai cutar da kai ne, bi su'i mu'asharatihi, da mummunan mu'amalarsa. Ɗayan biyu ne, ko kai aboki da mai hankali wanda yayin da baka bashi haƙƙinsa ba za ga ya kawo da fuska.
Akwai dabarun da zai ma ba za ka taɓa ganewa ba. Shi ma sai wata dabara watakila ya rama, amma ba za ma ka san ya rama ba saboda yana da hankali. Ko kuma a'a, Allah ya jarrabe ka da ƴan uwa da ƴan uwantaka da riƙon jahili, wanda duk inda an gane ko ka ɓata man rai ko ka cutar da shi, shi ma sai ya cutar da kai, ko kuma ko baka cutar da shi ba ma sai shi ya cutar da kai. Saboda me? Bi su'i mu'asharatihi, saboda yana da mummunan mu'amala, ba yi da kirki tunda jahili ne, wawa ne. Malam ya ce wasu yanatul ukhwa, kiyaye yan uwantaka, laysat, malam, ba a ko ina take ba, illa fil istighna'i anil ikhwani. Ka san ma'ana kiyaye yan uwantaka? Malam ya ce ana kiyaye yan uwantaka ne a wajen wadatuwa daga dukiyar yan uwa. Kana son yan uwantaka ku da dore, to ka rinka sare da kuɗin dan uwanka. Na ka gane, ka ta ka yi ta wani bawan Allah, ina fata an gane, da yake da karnuka guda biyu, sai ya sa wa ɗayan na farga da duniya mai ɗan lahi lahi take nema, shi kuma ɗayan sai ya sa masa suna bari kula da samun ɗan uwa ne naka, bari kula da samun ɗan uwa ne naka. Matukar ƴan uwantaka, kana son ƴan uwantaka ta dore, shine siyanatul ukhwati, ba a ko ina take ba illa fil istighna'i anil ihwani. Ka daina yawan damuwa da ya sun baka kuɗi, to ƴan uwantaka ka za ta dore. Ina fata an gane. Ka daina leƙe me suke da shi, me za su baka, shine al-istighna'i anil ikhwani, wadatuwa daga abin hannunsu. Wannan yana kiyaye yan uwantaka. Amma matuƙar yan uwanka zaka sa an gane ido akan neman su, akan samun su, kullun su baka, kullun su baka, yan uwantaka rushewa take. Ai kun gane karatun, an gane. Amma duk yan uwantaka ana son a kiyaye yan uwantaka, to malam kada ka rinka at-taqallu ila amwalihim, an gane, damuwa da dukiyarsu, don Allah da yan uwantaka tana dorewa. Wal qad ahsana al-Abbas, so nake mu karasa baitutukan nan, wai sai matsaya ana to matsaya anan ko ya isa, to sai mu tashi. Wal qad ahsana al-Abbas din bin Ubayd bin Aisha haysi yaqulu. Allah ya sa mana albarka. Eh, matsaya anan din, Allah ya sa albarka abinda muka karanta. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم رب الناس يذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء الله يغادر سقما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.